Domin ya bayyana ainihin haramcin gulma. Ɗan uwana mai saurare, yayin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi ya fassara gulma da cewa ita ce ambatan laifuffukan da ya tabbata ɗan uwanka yayi waɗanda baya so ambata. Ka ji cewa in ya tabbata abubuwan da kake faɗi ƙarya kake mishi, nan kuma ƙazafi kai mishi. To akwai buƙatar kuma ka gano nassoshi da suka tabbatar da haramcin nau'in wannan laifi na gulma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aya ta 12 cikin Suratul Hujurat, Allah ya ce kada wasu daga cikinku su yi gulmar wasu, kada wasu daga cikinku su yi gulmar wasu. Sai Allah ya ce yanzu ɗaya daga cikinku zai so ya ci naman ɗan uwan shi musulmi a hali ya mutu? Za ka yi sha'awa a ce wannan Ahmad ne ɗan uwanka musulmi, Ibrahim ne ɗan uwanka musulmi, Abdallah ne ɗan uwanka musulmi, ka yanka shi ka zauna ka gasa naman shi kana ci? To ba ka yanka shi ba, ya kwanta ya mutu, sai ka zo ka ɗauki naman shi kana ci, za ka yi sha'awar haka? Allah ya ce fakari hitumuhu. Da an faɗa muku wannan misalin sai ku ji kun kyamaci wannan abun, ba kwa so, ba za ku iya haka ba. Sai Allah ya ce wattaqullaha, to sai ku ji tsoron Allah, domin abin da kuke aikatawa munin shi bai gaza daga cin naman ɗan uwanka ba a halin ya mutu. Hadisi sahihi ya zo ya fassara, wanda za mu karanta shi ba da jima wannan ba insha Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Inna Allah tawwabun, Allah mai karɓan tuba ne, rahimun, kuma Allah mai rahama ne. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, abin duk da baka da masaniya akan shi kar ka kutsa kanka cikin shi. Inna sam'a wal Basra, domin jinka da ganinka, wal fu'ada da zuciyarka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, duk sai an tambaye ka a kansu. Yayin da ayar farko da muka karanta kai tsaye take magana dangane da haɗari da muni da haramcin gulma, ita ko wannan ayar tana ainihin magana ne jimillar magana game da duk abin da kunnanka zai ji, da duk abin da idanka zai gani, da duk abin da zuciyarka za ta ainihin riƙe. Jama'a, wannan ayar ta ne mana ishara akan kunne yana gulma, ido yana gulma, sannan zuciya ma tana gulma. Innama baki ne yake gaskatawa ko kuma ya ƙaryata. Za mu zo mu magana dangane da haɗarin sauraron gulma, wanda wannan ya nuna nau'in gulmar da kunne yake shine sauraron gulma. Mai sauraron gulma a wajen zunubi bai da bambanci da wanda yake faɗin gulma da bakin shi. Don haka shari'a te marmaza te mishi tsawa game da sauraron gulma, da kuma in ya rasa yadda zai yi to za a faɗi matakin da ya dace ya ɗauka. Sannan ido na gulma. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi a cikin masallacin shi da watan azumi. Matar shi Safiya yar Huyayyin ta zo duba shi, sai ya taso zai raka ta bayan sun gama tattaunawa. Sai wasu sahabbai guda biyu suka zo wucewa, sai suka kyallara idansu, sai suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙara, sai suka yi gaba. Sai manzon Allah ya ce ala rislikuma, ku tsaya inda kuke, ku take ta nan. Sai ce ku dube ta, mata ta ce Safiya yar Huyayyin. Sai suka ce ai, sai manzon Allah ya ce a'a, shedan yana gudana a jikin ɗan adam duk inda jini ke gudana. Wannan hadisin isharar da yake shine idansu ya yi gulma, idansu ya leƙo wani abu. So da dama za ka ga mutane suna haka, daga mutum ya leƙo haka sai ya ce Allah ya kiyaye, idan ya yi gulma kenan. Shine ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san duk wani ido mai kwange, duk wani ido mai ha'inci. Me yake nufi da kwange a nan ko ha'inci? Shine ya gulmato, ya hasaso kaza, sai kuma ya kau da kai. A ƙarƙashin wannan Kaji yadda aka yi ido yake gulma, ya aka yi zuciya take gulma? Shine sanda ka sa wa idonka ka kalli kaza, ko ka sa wa kunnenka ka ji kaza, wannan maganar da ka ji sai ka riƙe ta a zuci, zuciyarka ta ɗauki gulma. Ranar alkiyama yadda za a binciki gulmar da kunnenka ya saurara, a binciki idonka kun ainihin wato gulmar da ya gani, hakan nan kuma za a ainihin binciki zuciyarka game da gulmar da ta riƙe a zuciya. Don haka za ka zo ka ji daga cikin haɗarin da mai sauraron gulma ke shiga, idan har bai tura gulmar ba, ko kuma ya ture da baki amma zuciyar shi na jin daɗin labarin da ake bashi, za ka ji inda malamai ƙarara suka ce ya zama munafiki kuma. Me yasa? Saboda ya yi gulmar zuci. Ya ji ana zagin wani sai ce haba jama'a, haba jama'a, ai ba kyau, ai gulma ake, amma fa yana jin daɗin labarin ko kuma wannan abin da ake a zuciyar shi. Za ka ji inda malamai kai tsaye suka ce munafiki ne, haɗarin shi kuma ya fi mai, ya fi na mai gulma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ce kullu ula'ika, dukkan kunne ko ji ko gani ko ido ko zuciya ko abin da ta riƙe, kana anhu mas'ula, Allah zai yi tambaya a kansu. Aya ce ta 36 a cikin suratul.